To kafin ku ji abubuwan da muke da su, da farko ga kanin labaran.
An ci gaba da gwabza yaƙi a cikin dare tare da kai farmaki ta sama a Gaza. Kana China tana shirin gudanar da atisayen soja na haɗin gwiwa da wasu ƙasashe biyar na kudancin tsakiyar wato Asiya a watan Nuwamba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC a Najeriya ta bayyana gwamnan jihar Imo Hope Uzodimma a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar da aka gudanar a jiya Asabar.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu kuma, a jiya ne hukumar zaɓe a jihar Kogi ta soke zaɓukan da aka yi a wasu larduna. Ko me ya janyo hakan?
Akwai wurare da an riga an ciccika sakamakon zaɓe tun ba ma riga an fara zaɓen ba. Da aka yi bincike dai sai ka gane cewa a wannan local government Ogori Magongo cewa hakan ne.
Sannan za a ji irin fatar da al'ummar jihar Bayelsa ke yi a game bayyanawa bayan yayin da suke jiran sakamakon zaɓen da aka gudanar a jihar a jiya. A can ƙasar Ghana kuwa, an gudanar da ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a akan 'yan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin manyan jam'iyyun ƙasar. Bayan nan kuma Halima Abdulrauf za ta shigo da shirin matasa a duniyar gizo, kuma a yau shirin zai ɗora ne a kan hira da shugaban NITDA a Najeriya, Kashifu Inuwa Abdullahi, akan nasarar da aka samu daga shekarar da ta gabata zuwa yanzu a fannin fasahar zamani, musamman ma yadda ya shafi bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Sai kaɗan daga cikin sakonnin da kuke aiko mana, amma fa duk waɗannan sai bayan mun sha labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya. An ci gaba da gwabza yaƙi a ƙasa, wato yaƙi ta ƙasa da kai farmaki ta sama a cikin dare a Gaza. An yi wa asibitin Shifa maki mafi girma a Gaza ƙawanya baki ɗaya, in ji daraktan asibitin Muhammad Abu Salmiya yana faɗa da yammacin jiya Asabar. Sojojin Isra'ila sun faɗa a jiya Asabar cewa za su taimaka wurin fitar da jarirai a yau Asabar daga asibitin Shifa, inda ake fama da tsananin matsalar jin kai. "Za mu ba da duk abin da ake da buƙata," in ji babban kakakin sojin Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari a jiya Asabar. Jarirai biyu ne dai suka mutu a jiya Asabar ɗin, kana wasu da dama kuma suke kan haɗarin rasa rayukansu bayan da mai ya ƙare a cikin injin janareto na asibitin Shifa. China na shirin gudanar da atisayin soja da na haɗin gwiwa da wasu ƙasashe biyar na kudancin Asiya a tsakiyar watan Nuwamban nan, a cewar rahoton kafar yada labaran ƙasar Xinhua a yau Lahadi. Atisayin da za a gudanar a lardin Guangdong na kudancin China zai hada ne da sojojin ƙasashen Cambodia, Laos, Malaysia, Thailand da kuma Vietnam. Kafar yada labaran wato ƙasar ta Xinhua ta ce atisayin zai mai da hankali ne akan yaƙi da ayyukan ta'addanci da kuma tsaron teku. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta INEC ta bayyana gwamnan jihar Imo Hope Uzodimma a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a jiya Asabar. Jami'in zaɓen na jihar Farfesa Abayomi Fasina, wanda kuma shine mataimakin shugaban jami'ar tarayya a Oye Ekiti, shine ya sanar da sakamakon zaɓen da safe yau Lahadi a cibiyar tattara sakamakon zaɓen jihar da ke Owerri, babban birnin jihar. Ga wakilinmu Alphonsus Okoroigwe da ƙarin bayani.
Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ayyana Sanata Hope Uzodinma na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Imo da aka gudanar jiya Asabar. A cewar jami'in INEC mai kula da bayyana sakamakon zaɓe, Farfesa Abayomi Fasina, Uzodinma Odidika Good Hope na jam'iyyar APC, bayan gamsar da abin da doka ta tanadar, ana ayyana shi a matsayin wanda ya samu nasara da kuma zaɓaɓɓe. Sanata Hope Uzodinma ya samu nasara ne da kuri'u 540,308. Uzodinma ya kada Sanata Samuel Anyanwu na jam'iyyar PDP, wanda ya zo na biyu da kuri'u 71,503, yayin da Sanata Athan Achonu na jam'iyyar Labour ya zo na uku da kuri'u 64,081.
Da yake tsokaci kan zaɓen, kakakin kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamna na PDP a jihar, Mr. Mekam Mbenwelo, ya soki yadda aka gudanar da zaɓen.
It fell far below expectations. It did not meet the expectations.
Ya ce yadda aka gudanar da zaɓen ya gaza ƙasa sosai da abin da aka yi tsammani. Bai gamsar da abin da masu zaɓe suka kyautata zato ba, waɗanda aka alkawarta musu cewa ba za samu razanawa da sayan ƙuri'u da maguɗi da rubuta sakamakon zaɓe na bogi ba. Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Owerri, Najeriya.
Madala. To kafin Baba ya karanto mana sauran labaran, za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. To a jiya ne dai aka gudanar da al'ummomin jihar Kogi, Imo da Bayelsa suka gudanar da zaɓukan gwamnoni a wannan jihohin. To sai dai kuma hukumar zaɓe na ƙasa mai zaman kanta INEC a jihar Kogi ta soke zaɓukan da aka yi a wasu unguwanni sakamakon ba daidai ba da suka gano. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana.
A yayin da ake ci gaba da dakon sakamakon zaɓen gwamna a jihar Kogin Najeriya da aka gudanar a ranar Asabar ɗin nan, jam'iyyun siyasa a jihar Kogin sun mai da martani akan matakin da hukumar zaɓen ta ɗauka na soke zaɓe a wasu mazaɓu da ke wasu ƙananan hukumomi na jihar Kogin. Kakakin hukumar zaɓen jihar Kogin, Alhaji Halliru Haruna, ya yi ƙarin haske da cewa zargin tafka magudi ne a waɗannan mazaɓu guda tara daga ƙananan hukumomin Ajaokuta da Manongo da kuma ƙaramar hukumar Okene, wato mahaifar gwamnan jihar Yahaya Bello, yasa suka soke zaɓen, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
A taƙaice, kamar ƙarfe 9 ko 10 sai muka soma jin hayaniya da radadi cewa akwai wurare da an riga an cicika sakamakon zaɓe tun ba ma riga an fara zaɓen ba. Da aka yi bincike dai saka gane cewa a wannan local government Ogori Magongo cewa hakan ne. To INEC sai ta dakatar da zaɓe na wannan local government ɗin. To amma kuma an riga an samu ward guda ɗaya a cikin ward 10 da yake wannan local government, wanda shi mai tattara zaɓe ya tattara sakamakon wannan zaɓe na ward guda ɗaya cikin 10 ɗin. So za a taƙaice an sayar da zaɓe a ward guda tara.
To jam'iyyar adawa ta SDP, wadda Alhaji Murtala Ajaka yake yi matakara, ta ce ta gamsu da wannan mataki na hukumar zaɓen. Honorable Ɗanladi Baba Budum shine shugaban jam'iyyar ta SDP a yankin Lokoja.
Da aka fara election, ba gama election ba aka fito da result a Okene kenan. Da aka tambaye returning officer din ya ina result sheet, bai yi magana ba. Aka yi da a gan result sheet ma cewa ba rubuta komai ba.
To amma yanzu ku kuna ga wannan dakatar da zaɓe a wannan wurare zai shafi duka zaɓen gaba ɗaya na jihar Kogi koko?
Eh, abin da doka ya faɗa. Dole in an yi accreditation da yake an yi bypassing BVAS ko an kawo result da ya bypassing BVAS, cancellation kenan. Yanzu ma da yake INEC na investigating, ba musamman decision da za su fito da shi ba.
To tuni dai jam'iyyar APC da ke mulki a jihar Kogin ta ce wannan sheri ne aka kulla masu, amma kuma za su ci gaba da bin doka. Alhaji Mai Kuɗi Bature shine shugaban APC a Lakwaja, ya ce akwai lauje cikin naɗi akan wannan mataki.
Kuma wannan abun da suka yi, sun yi ne kurun don son ransu, magana ne na karya da sauransu. Ko gobe ko jibi aka ce a sake zaɓe a wannan gurin, wannan kanan kuma karaman kulin guda takwas ɗin da aka yi a Ogori, mu za mu ci kayan mu. So wannan abun akwai lauje cikin naɗi wanda ake nema a laƙaya mana ƙarya, wanda in Allah ya da kuma Allah ya fi su. In Allah ya da jam'iyyar mu
Amma batun samun sakamako na bugi, kana nihin ba gaskiya ba ne?
Na ga maka ba abin da opponent ɗinka ba zai yi maka ba. Ko me da ka zo zaɓe zai iya yi. Ka duba duka abin da ke faruwa a Kogi muna.
To kawo lokacin haɗa wannan rahoto dai, hukumar zaɓen ta fara bayyana sakamakon wasu ƙananan hukumomi, yayin da ake sa ran kammalawa zuwa bayan la'asariyar Lahadin nan ko kuma zuwa cikin dare. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Lakwaja a Najeriya.
To a gaida na Batsari, yanzu kuma ga Baba da karashen labaran duniya.
Tana yiwuwa galibin mayaƙan ƙungiyar sojan haya ta Wagner sun shiga cikin wata rundunar tsaron ƙasar Rasha, in ji ma'aikatar tsaron Birtaniya a yau Lahadi a cikin rahotonta na tattara bayanan sirri na kowane wuni akan Ukraine. Da alamar sabon rukunin sojan Rashan dai zai samu jagorancin Pavel Prigozhin, dan marigayi Yevgeny Prigozhin, wanda ya jagoranci ƙungiyar kafin mutuwarsa a cikin wani hadarin jirgin sama makonni bayan shirya wani bore da ke auna shugaban na Rasha Vladimir Putin.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai sauran rahotanninmu. Yayin da ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da aka gudanar a jiya Asabar, jama'ar jihar dai na dakon bayyana sakamakon wanda ya lashe kujerar ta gwamna. Kazalika hukumomin tsaro a jihar sun tabbatar da cewa an samu tashe-tashen hankula yayin zaɓen na gwamna a wasu sassan jihar ta Bayelsa. Ga wakilin Muryar Amurka Lamido Abubakar wanda yake Yenagoa a halin yanzu da rahoton.
Hukumar zaɓe ta ƙasa a jihar Bayelsa na ci gaba da tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar da ya gudana a ranar Asabar a ɗakin taro na tattara sakamakon zaɓe da ke birnin Yenagoa. Zaɓen dai na kujerar gwamna da ya gudana ranar Asabar a cikin wani yanayi na tashin hankali, bisa la'akari da yadda wasu 'yan bindiga suka umarci masu kada ƙuri'a da su kaɗa ma wani ɓangare baya. Haka kuma 'yan bindigan sun sace wasu ma'aikatan hukumar zaɓe a ƙaramar hukumar Ijaw ta Kudu, lamarin da ya tada jijiyoyin wuya kuma ya kawo tsaiko yayin zaɓuɓɓukan. Haka kuma manyan 'yan takara guda biyu, musamman Timipre Sylva, ya zargi jam'iyyar PDP da cin zarafin mutanensa. Haka kuma 'yan jam'iyyar ta PDP, wato gwamna Douye Diri, shi ma ya zargi cin zarafin mutanensa yayin zaɓuɓɓuka. Da hakan kuma na ji ta bakin al'ummomin jihar ta Bayelsa da suka yi zaɓen cikin tashin hankali, ga ma abin da suke cewa.
The results are not yet out, but with what we saw in the field today, Nigeria wants to practice democracy. Military should leave us. Police should leave the state.
Wannan yana cewa ne har kawo yanzu muna jiran a faɗi sakamakon zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da muka zaɓa, kuma abin da nake gani a jihar ta Bayelsa, tabbas idan muna son dimokuraɗiyyar Najeriya ta ci gaba, to dole ne sai mun ɗebe hannun jami'an tsaro cikin lamuran zaɓe. Su ma 'yan sanda dole ne a ɗebe su idan ana son harkoki su daidaita a jihar ta Bayelsa, kuma suna da hannu ga magudin zaɓe, ko da yake dai sun sha bakar wahala, sun yi kwanaki a kan titi. Ita kuwa wata 'yar jihar ta Bayelsa ta ce.
Today's election was very fine, and all the whole policemen and army, they did very well today.
Tana cewa ne suna Tami Joyi, ta ce zaɓen gwamnan jihar ta Bayelsa ya yi kyau, 'yan sanda da sojoji sun taka muhimmiyar rawa, sannan kuma na zaɓi wanda nike so ya jagorance ni a matsayin gwamnan jihar ta Bayelsa.
And I not vote for Hope Uzodinma. I vote my another person not but after they vote they I came here this evening to collect my own, I not see anybody. Like this evening, they shared 5,000 each person, 5,000.
Daga bisani kuma sun yi alkawalin za su bani wasu makudan kuɗi.
After throwing them the money, they will go.
Bayan na jefa ƙuri'a, na neme su da yamma na rasa. Sannan kuma abin da ya ja min hankali shine na ga suna baiwa kowa ₦5,000 5,000.
They shared 5,000 each person, 5,000.
Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Bayelsa ta tabbatar da cewa an samu tashin tashina a yayin zaɓen na kujerar gwamna a ranar Asabar da ta gabata. Rundunar dai ta ce ta samo ceto wasu ma'aikatan hukumar zaɓe da aka sace. DSP Asmin Busuwa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Bayelsa.
A safen jiya ne wannan abin ya faru, amma da muka turo 'yan sanda da sojoji da wayan suka yi ta damun su a cikin wurin tekun, sun bi sun sake shi. Sun sake shi wanda aka kama shi dan aiki da INEC dai wanda aka kama dai sun sake.
Yanzu wani hali jihar take ciki? Misali, ana samun rahotanni nan da can kamar akwai damuwa, kamar menene kuka bincika yanzu?
Gaskiya zaɓe ya yi kyau, an yi shi a cikin lafiya. Akwai ɗan matsaloli guri kaɗan-kaɗan wanda kuma mun magance shi.
Kamar can kan ruwa, kuna da labari kamar mutane na kuka ana samun matsaloli a can kan ruwa, ko ba ku samu labarin halin da ake ciki ba?
An ɗan samo matsaloli, amma ba abin da ba mu iya mun magance shi ba. Mun magance matsalolin da Samu.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Yenagoa, jihar Bayelsa, Najeriya.
An gaida mutan Sokoto. To, rahoto na gaba kuma zai kai mu Ghana. Da alamu dai za a samu fafatawa mai zafi a zaɓen shugaban ƙasar Ghana na 2024, kasancewar mataimakin shugaban ƙasa mai ci Dr. Mahamudu Bawumia na NPP da kuma John Dramani Mahama, tsohon shugaban ƙasar wanda zai tsaya takara ƙarƙashin jam'iyyar NDC, duk 'yan arewacin Ghana ne. Ga dai wakilin Muryar Amurka Idris Abdullah da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Masana harkokin siyasa sun yi hasashen cewa nan da wani lokaci mai tsawo za a dinga bayayyar mulki ne tsakanin jam'iyyar NPP mai ci da jam'iyyar NDC a fagen siyasar Ghana. Kuma wannan shine yanayin da ake ciki tun farkon jamhuriya ta huɗu, inda waɗannan jam'iyyu biyu ne suke bayayyar mulki. Hakan ya sa hankali ya koma ga 'yan takarar manyan jam'iyyun biyu, NDC da NPP, bayan sun tsayar da 'yan takararsu a zaɓen shugaban ƙasa.